Ya kiyaye ka. Yanzu da aka sa mata inda ban Allah ya kawo mu, ai da yanzu sun kore ka.
Kai kai kai, wani irin mutum ne? Don wanka ba dan Allah ya sa mun zo gurin nan ba, da tun ka ƙone wallahi. Ƙone ka za su yi rim. Me yake faruwa ga rayuwarka ne kai?
Ai wallahi kawai wata yarinya na gani, shine na ɗauke ta, na ce bari in yi cigiyarta. Ina zuwa kawai sai suka ce ɓarawan yara, ni kuma tsorata ne na tafi da gudu, shine suka bi ni.
The problem, ka gane? Na sani psychologically, ka fahimce ni? Kai ba wicked ba ne. Ka fahimce? Dan da wicked ne kai, duk wasu abubuwa na saki ba zan yi da suke ka ba. Psychologically akwai abin da ke damun ka. Me gaskiyar labarin ka?
Ni dama mutum ne wanda nake ina ƙauye a zaune ni da iyayena. Shikenan sai wani maƙocinmu, ko in ce ɗan uwa, ya samu kuɗi ya ce ya zo birni. Sai na ce ni ma bari in shirya in taho. Sai babana da babata suka ce mun kar in sake in tafi. Ni kuma na ce sai na tafi, shine har kara suka ajiye suka ce in tsallaka, shine na tsallaka. Shikenan abin da ya samu.
Subhanallah. Kai kuskure. Kai kuskure.
Allah bai wannan irin masu kunnen kashin nan ne.
Ba magana.
Amma kin iri iyayenka a ce sun ƙetara ma kara, amma kai ɗan iska ne kai ka tsallaka.
Matsalan shi Eh, ba da ka sani matsalar ne shine Akwai matsala irin ta son zuciya da tunanin aikata wani abin da zuciya ta yi masa ra'ayi.
Sha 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 aka dunkun dunkun kana Ɗan iska.
Ya yi tunanin cewa maganar su ba ta da amfani. To bari gaya ma wani abu guda ɗaya. Ka fahimce ni, duk wanda ka gani a garin nan, ko basarake ko mai mulki ko babban malami ko babban mai kuɗi, duk wanda ka gani da mu da muke da kaki a jikin muna takama da iyayenmu.
Gaskiya.
Kuma duk abin da ka gada nan, kullum da safe sai na je na durƙusa na gaishe su. In suka ce kar kai kaza, kar kai kaza, ba zan taɓa yi ba, ban taɓa yi ba. Ka fahimce ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa. Ka fahimce ni? Bin iyaye shine mafita ga rayuwar ɗan adam. Yace idan za ka ɗauki mahaifiyarka kai ta ɗawafi da ita sau 1000, baka biya mata haƙƙinta na matsayinta na uwa ba. To kaga suna da muhimmanci a rayuwa. Idan suka ce bari, to bari. Eh, suka ce bari, bari. Bin su yana da amfani. Do Allah do annabi, ka koma ka gafarci iyayenka, gafara su yafe maka. Amma in ba haka ba, ka dinga fadawa cikin ibtila'in nan iri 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 iri. Mu ma da muke kawo maka ɗaukin, sai ga in an je ga wata mafita ba mu. Ina ne garin?
Daga Gaidan na zo.
Gaidan. Sanin daga nan zuwa Gaidan nawa ne? Kai ma baka sani ba.
Ni dai
Kai nawa ka kashe ka zo?
Sanda zan taho Curudo na hawo motar shanu, na ba su jaka 6, kuma ragowar dai har shigowa gari ne ɗawainiya jaka 10 na kashe.
Ka ci abincin nawa?
Ayo, ai babu ganin lissafi tun ka ya ce ya gaba ɗaya haɗa ya kashe jaka 10. Ka gane ku? Ina jin lissafin dai ba zai wuce 2000 ba.
Eh.
Killi ko?
Eh,
Lissafin da ba zai wuce 2000 ba. Wannan ina jaka 10 2000 kenan. Jaka 10 ka ce da za ta ishe ka koma gida.
Na gode, Allah ya saka da alheri, na gode.
Ka Wannan ita za ka ci abinci, ka ririta ka koma har gaban mahaifanka.
Na gode.
Ka nemi gafara. Ka nemi gafara.
To.
Ina roƙonka arziki, ka nemi gafara.
To.
Ce ba ma son irin ku su zo su haɗu da criminal. Baka ji ba gani ka taka samun ɓarawa aje a harbe ka ba gaira ba
Allah ya saka da alheri, na gode, na gode.
Eh, kai wa Allah kai haƙuri ka
Ka ga ba hankali ba. Mutum kusa ka ce ka gode ma.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ai a kulliyomin a kulliyomin aikin ɗan sanda babban abin da yake da taimako a taimako.
Tashi ka Yake Ka daina sai ne kuwa mutumin arziki. Ka sauri baka tafi ka jira gaya ma.
Yanzu ranka ya daɗe sa. Idan ba dan Allah ya sa mun zo ba, da yanzu fa shikenan shi sai labari.
Shashashan banza, shashashan. Wallahi yalla bai. Wallahi irin masu kunnen kashin nan ne. Kana ganin su haka uwa mutumin arziki sai sun yake da kai.
To ai dama a wannan aiki namu ai dole ne mu ɗauki darasi. Dole ne mu ɗauki darasi. Wani za a ga ya zo ya kashe babansa, wani ya zo ya kashe babansa, wani ya kashe wansa dan dukiya, wani shi kuma gashi bidirewa iyaye ne da wani buƙatar ta su ta duniya. Kafin ne kuma ga matsalolin da ya zo ya samu. To dai darasi ne, mu ma kanmu ba wai tsira muka yi ba, mu ma kanmu darasi ne zai zama mana.
Amma ya auna.
Ba ƙarami ba.
Allah ya sa mun zo.
Wallahi ba
Abin da nake ji kenan.
Salamu alaikum hajiya. Sannan na gajiya. Kuna da zogale?
A babu zogale.
Yaɗiya ba?
Ba ma sai da irin wannan a nan.
Ba ku da yakuwa?
A'a babu, daga shinkafa sai wake sai salad sai tuwon shinkafa.
To ko dan ma ai abin ni nake. Ku zuba min shinkafar ta rabin jaka.
Rabin nawa?
Rabin jaka.
A'a ba ma zuba ta rabin jaka.
To za ki ban ta rabin jaka da 50?
A'a ta jaka ɗaya ake.
To zuba ta jakar, zuba ta jakar. Zuba ta jakar. Ki sa min ganye. A sa min ganye. Ki iza min ganye.
A sa wake?
Eh, a sa waken shi ma, a sa ganye da yawa. Yawwa. Bashi, bashi, bashi.
To a kawo ruwa?
A zubo min ruwa a gora.
A'a sai dai ko fiye wata.
Mene ne fiye wata na gora? A jaka ma yake. Wannan ruwan na jaka ne. A cikin jakarsa yake ruwan. Ya zan huda?
Malam.
Na?
Na ajiye kuɗi a nan ban gani ba.
Kuɗin wa?
3,000 yanzu a nan.
Daidai ki tambayi dan wanke wanke, daidai ban ɗauko ɗinki ba.
A ban gane ba. To wani ai kai na bari a nan.
A ran To ni ba ku ban ɗauka ba.
Nan na ajiye. Ka ɗau kuɗi na mana nan na ajiye.
Hajiya me yake faruwa?
Kuɗi na na ajiye yanzu a nan gurin ban gan shi ba 3,000.
Malam da Allah ka ba ta kuɗi.
Malam dan Allah ka ga
Yanzu malam. Malam ina kuɗi na da ka ɗauka 3,000 yanzu yanzu na ajiye.
Wannan kuɗi na ne.
A'a.
Barawan banza barawan.
Na rantse da Allah wannan kuɗi na ne.
Ai na
Kuɗi na ne wallahi.
Kai barawo.
Wallahi kuɗi na ne.
Ai ko su ne yanzu nan na ajiye. Wallahi kuɗi
Na rantse da Allah.
Ya za ka ce
A police station. Dan ya ga yaban wallahi ba kuɗin ku bane.
Barawan banza
Barawo ne wani.
Wallahi mu je su.
Waje da shi kai waje da shi.
Wallahi.
Wallahi. Barawo.
Na rantse da Allah. Wallahi ba ɓarawo bane. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa shi nan zaman birni bai kare mun ba wallahi. Allah sai ya sakan wallahi. Allah sai ya sakan wallahi.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunnenka na ƙashi ne, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi.
Lafiya? Ya ka kawo daga ganin mota zaka ba gogewa.
Dama.
Ni na saka. Ni na saka ɗan nan. Me yasa? Kawai ka ga mota kawai ka so mu duba ba tare da ka tambaye ba ko mota wace ce.
Da baki haƙuri dama yi nake yi don na samu na abinci. Ba don komai nake ba don in samu abinci ne. Na ce bari in yi gugan nan ko zan samu wanda zai ce ga abinci.
Dan kawai za ka nemi abinci ga dako ga sharar titi ga ɗiban kashi ga komai duk sana'a ce, sabon itace ma sana'a ce, yankan farce ma sana'a ce, eh duk rasa sana'ar da za ka yi.
Idan na samu yi zan yi ne, ban samu ba ne ba ne ne na ce bari in yi don in samu abinci.
Allah ɗan ƙauye ne.
Shi ne.
Daga ina ka fito?
Gaidan.
Yo Allah. A sarki. To.
Kuma tun safe ba ruwa ba abinci.
To yanzu abin da za a yi ɗan nan. Kaga ni wannan shara da kuke da wanki da guga Allah ya mara rasuwa. Matar da ke haka ne za ka iya wanki da shara da guga?
Zan yi. Zan yi.
Allah zan yi.
To shi kenan. Ka amince zan riƙe amana?
Zan yi.
To shi kenan. Shiga, hau mota.
Duniya za ta yi maka ɗaurin goro. Me naƙashi ne, duniya sai ta yi maka ɗaurin goro. Ka san ɗaurin goro? To haka sai za ta yi maka.
Kai, kai. Mota na ce ka shiga. Na za ka da. Kai, wawa. Koma can. Koma can za ka hau. Kai malam. Yaro.
Na?
Za sauka, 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 sauka. Za ka hau ɓarna, sauka. Haba.
Me ka gani ma? Kai me ka gani ma? Ai ba ai komai ba. Ai ba ai komai ba. Yanzu ma ka fara gani. Yanzu ma ka soma gani.
Ga. Taɓa ta. Shiga mu tafi, shiga zauna.
Nan?
Shi ɗaya da zauna.
Nan.
Allah ya sauke. Ne kuma da na taɓa taɓa. Ashe har yanzu akwai irin gidahuman mutane irin wannan. Har yanzu akwai su. Na ɗauka sun ƙare ai. Ai. La ilaha illallah. Kai, kare na taɓa taɓa mana. Kai.
Kunnen ƙashi, kunnenka na ƙashi ne, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi.
Tanimu.
Na'am, Hajiya.
Nan da ka gani shi ne gida.
Alhamdulillah.
Nan kuma shi ne falo na. Ka ga na kewaya ka daga cikin gidan, ka gani ko?
Na ga can gun shuka ba?
To alhamdulillah. To nan shi ne falo na. Yawancin zaman da muke a nan muke zama. Muke karɓan baƙi da sauransu. Ka gane?
Alhamdulillah.
Yawwa. Ai ka ga gidan ko?
Na gani.
To. Yanzu ka tsaya kana kallo na. Tunda ka gama ai sai ka tashi ka koma cikin gida wurin sauran mutane ko?
To.
Okay. To shi kenan. To shi kenan, sai kin zo. Wai ce waya sun sauka a Turai.
Okay. Sun sauka lafiya?
Eh wallahi. Wai wannan art box da aka kai sun samu shiga.
Allah sarki.
Eh wallahi. Na manta an gano mota. Amma ba shine Tanimu. Tanimu kenan. Na kawo shi gidan nan ne don ya riƙa mana hidima. Wanki, shara, guga, fitar da shara waje, wankin mota, ban ruwan gadin da sauransu, aike zuwa supermarket da sauransu. Kin gane? Da abin da ya taso ga Tanimu, shi zai riƙa miki komai ki huta. Kin ji? Yawwa. Malam Tanimu, sannu ka ji? Wannan ita ce 'yata. Ka ga wannan yarinyar? Wallahi yadda nake ji da ita. Idan kana son ka ga bacin raina, to kai mata. Ƴan lele na ce. Saboda haka duk abin da ta saka, dan Allah dan Annabi, ka yi mata ci a cikin hanzari. Ka gane? Idan kai haka, to za ka ji daɗin zama da ni. Allah ya maka albarka.
Amin.
Dota. Akwai wani tambaya?
Ba Allah, kai mutumin ina ne?
Na ni mutumin Gaidan ne. Mota ce da za ta kawo shanu sai na biyo ta nan garin.
Dama can ka iya wanki da gugan ne aka kawo ka?
Ba wanki da guga nake ba. Eja na zo nema.
Eja?
Eh.
Me kuma eja?
Eja.
Wait a minute, wait a minute.
Wai shi yana nufin agent ne.
Eja, mai kai mutane maka ba?
Yanzu mutanen za ka kai maka kenan.
Ke ma eja ce?
Ya ja ko ke da
Tashi da tashi da. Oh my God. To da Allah akwai sauran kayayyaki a cikin bedroom da ya ka shiga da wanda ka samu a cikin washing machine ka sa hoda ka wanke kaji?
Mashin.
Akwai injin na wanki.
Wallahi ban iya jona ba.
Ka je zan zo in maka.
Hajiya, wallahi ban iya jona ba. Wallahi ban iya jona ba.
To. Kai kai. Kai kai.
Ye, ai, tai tana rawa. Ni ma, ni ma. Eh, lema, lema, lema. Sak. A'a, katai, katai. Ye. Ye. Ye, ye, ye. Au, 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 subhanallah.
Ina gugan da na baka?
Na?
Gugan da na baka.
Ya koma makaho dan kwa baya ji baya gani.
Ka ƙona mun kaya? Me kake ka ƙona mun kaya? Eh? Ba ka ji? Kana hauka ne? Ka san kuɗin su? Za ka ƙona mun?
Wannan abinci ta ruɗe ni.
Ta ruɗe ka?
Wannan kwalaba.
Wa ce kallo na ce kai ko buga na ce ka mun? Eh? To ba yau ƙauye ba, duk a ƙauyen da ka zo sai ka biya mun kayana.
Cire, cire.
Kama gidan mutum ne eh?
Cire, cire.
Yau duk a ƙauyen da ka zo sai ka biya kayana. Kana ji na? Sai ka biya ni kayana. Kana ji ba ƙauye ba, duk a inda ka fito sai ka biya ni kayana. Ba ni.
Baya gani.
Ba ni.
Kai mai kunnen ƙashi.
Wallahi sai ka biya kayan nan yau, bari ka gani, bari Hajiya ta dawo. Sai ka bar gidan nan yau.
Na gama wannan.
Wa zai ka gani? Har ka bin da shi.
Ba ka gani, kai ba ka ji, ya gagara baya ji.
Jiran ka fa nake yi ko?
To ai ba TV ba ce?
TV ko wuce. Wuce in ban nada ma a yau ɗin nan ba, wuce na ce.
Suna rawa. Eh! Shiga. Kuma ɗan zan shiga. Sun ƙi su buɗe min.
Ba ka kawo kayan ba.
Ina zuwa. Salamu alaikum. Hajiya ya sannu. Karatu kike? Motoci huɗu na wanke a gidan nan yau. Amma ba omo. Hajiya.
Wace aka yi da aka wanke su? Je ka ɗibo mun.
Mota huɗu na kin yi
Ruwa fa na ce ka ɗibo mun.
Ba ka ji, ba ka gani, ka gagara. Kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro. Me na ƙashi ne, duniya sai ta yi maka ɗaurin goro. Ka san ɗaurin goro? To haka sai za ta yi maka na ƙashi.
Ina ka ɗibo ruwan nan?
Na?
A ina ka ɗibo ruwan nan?
A randa fara na ebo.
Wani randa fara ne a gidan nan?
Ta nan bayi sai na gan shi haka da yake na ganta fara fat.
Ta ina na gaya maka ba mu da randa fara a gidan nan, ina ka ɗibo wannan ruwan?
Inda ake wanka ƙasansa wata randa tana nan.
Ruwan toilet ka ɗibo mun?
Kamar
Ruwan toilet?
toilet ba toilet ba ne, randa dai wadda a cikin
Tashi ka ban guri, tashi! Ka ce! Gaskiya ji abin da wannan mutum yake yi mai wankin nan ya so mai sata a gidan nan gaskiya.
Kina nufin Tanimu?
Eh shi.
Me Tanimu ya yi miki kuma?
Kalli kayan nan na mai kyau na wai bashi kawai wai goge mu kawai je ya kona mu. Ranar ko na ce ɗibo min ruwa, wai rasa duk inda gidan da zai ɗibo ruwa wai sai toilet. Ya kawo min ruwan toilet na sha, ni gaskiya na gaji wallahi ni kam ya bar gidan nan gaskiya a jiya.
Kin faɗi dalilai masu ƙarfi, amma shawarar da zan baki, ki daɗa haƙuri. Kin san shi ɗan adam daga haifarsa ba zai tashi na tafiya ba, sai ya fara zama ya rarrafe, sannan ya soma tatata, sannan ki gan shi ya zura. Ki ba shi lokaci, ɗan ƙauye ne.
Gaskiya hajiya ni ba zan iya ba.
Ɗan ƙauye ne.
In gaskiya ba zan iya ba.
Haƙuri.
Na'am.
Ɗauko mun towel.
Tere, tere.
Towel na ce ka ɗauko mun.
Tere.
Ne tunda dai ka gagara, tunda kai ka gagara, ka faskara san ba ka ci. Duniya za ta yi
Gayi. Menene, menene? Menene?
Kai, kai, menene? Ni kai ne kaza daga wani ƙauye kuke? Kai, da au ɗin me? Ba kai bane? Za ta baka ƙarya ne? Munafikin Allah? Kai, a gidanku, a garin da ka baro, ba ban ɗaki. Me ban ɗaki? Wurin sirri ne ban ɗaki.
Bai, bai, wallahi ta ta yanka mata sheri.
Kai ya haka munafiki. Kai ne ka ja? To wallahi ina da Allah ya tsina.
Wallahi ba ne ka ta.
Didin ta a gidana. Wallahi kai ka.
Wallahi ta ta yanka mata sheri.
Ƙarya kake, munafikin Allah. Da ta ce ka mata tawul da ba za ka kai wa ya sani ma da mace kullum sai ka yi.
Idan na
Ƙarya kake wallahi. Leƙa wallahi sai na kira ɗan sanda.
Ban taɓa leƙa ta ba.
Wallahi ne kana iya. Gaba kai gaba kira police.
Ɗan sanda fa.
Wallahi ba zan
Kaɗan ka gani daga cikin sharina, baka ga komai ba.
Wayo! Ku kai ni gida! Wayo! Ku kai ni gida! A kai ni ƙauye! A kai ni ƙauye!
Sannu sannu.
A kai ni gida! A kai ni gida! Wayo! Wayo! A kai ni ƙauye! Wayo! Wayo! A kai ni ƙauye! A kai ni gida! A kai ni ƙauye!
Duniya ce, me ka gani ma, kai me ka gani ma, ai ba ai komai ba, ai ba ai komai ba, yanzu ma ka fara gani, yanzu ma ka so magani, mai kunnen ka baka ga komai ba, aiki na can gaba.
Yanzu yaya jikin naka yake?
Dama sai ɗanan ɗina ne da yake ɗan ciwo ƙafata, sai nan, sai kuma nan ɗin nan da ya bugu haka.
To Allah ya sauke. To na manta ban tambaye sunanka ba, me sunanka?
Sunana Tanimu.
Kai na kake wannan abu ya faru haka?
Wallahi daga gidan wata hajiya ne wadda nake mata aike-aike, to na gama mata aikin ne zan tafi, shine wannan abu ya faru.
To yanzu ina
Dama ba komawa zan yi gidanta ba.
To ina za ka yanzu?
Dama na fito ne dai kawai, ni dama ba koma gidan zan ba, na gama mata aiki ne. Dama ina neman aikin yi ne.
Haka ne. To Malam Tanimu, idan ba za ka damu ba, za ka iya zama a gidana ka rinka wanke mun motoci.
In zan zauna. Zan zauna, Alhaji.
Za ka yi?
Kwarai kuwa zan yi.
To shikenan, zan haɗa ka da mai gadi sai ya gaya maka yadda za ka
To ranka ya daɗe, ba komai, zan yi.
Yawa, zai nema maka wajen da za ka zauna ko.
Inda zan zauna?
Eh.
Ba komai, ranka ya daɗe.
Yawa, to mu je ciki ka ci abinci.
To ranka ya daɗe, na gode. Allah ya saka da alheri.
A mu je, mu je, ba komai
Ba ka ji, ba ka gani, baya ji, baya gani, kai mai kunnen ƙashi, ba ka ji, ba ka
Tanimu, ya na ga an wanke waɗannan motocin kuma baka wanke wannan ba, gashi ta yi kura.
Ai ranka ya daɗe, wannan ɗin ce na ɗauka da nake ban ga ka cika fita da ita ba, sai na wanke wanda ka fi fita da su.
Amma Tanimu, ko ka fara kosawa ka gaji da aikin nan?
A'a ranka ya daɗe, ba ƙosa ne ba. Yanzu in Allah yadda zan ɗebo ruwa in zo nan, zan ɗebo ruwa wajen mai gadi sai in zo a wanke ta yanzu insha Allah.
To abin da zai faru, tun da ka fara sanin gari, zan canja maka sana'a. Gobe idan Allah ya kai mu, za ka zo zan baka jari.
Jari, Alhaji?
Kuma nuna maka da wanda zai koya maka sana'a.
Allah ya saka da alheri. Na gode, Alhaji.
Ne na ƙashi, na ƙashi ne kunnuwanka, na ƙashi, na ƙashi, na ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi.
Abokin sarki. Gobe iwar haka. Shikenan. Sai kuɗi jaka. Sai kuɗi a jaka, malam. Ah, Man Tanimu, ya, Man Tanimu, a ka bar shi kawai. A da ne ka san ni Tanimu, amma daga gobe na zama Alhaji.
To me yake tafiya?
Na yi kuɗi daga gobe, ai ni zuwa nan gidan ya mun amfani. Na ga hanyar kuɗi. Kuma Allah ya haɗa ni da kuɗi.
To dan nan labarin zan sha magana.
A ina zan baka ka sha? Ni shashashan ina ne ni? Wahala na gama shan ta, yanzu gobe zan yi kuɗi in gaya ma yadda za a yi. In gaya ma yadda za a yi ka lalata bajet kenan. Taɓa gaban guri, sarkin yan gadi.
Yanzu ba za ka gaya mu kenan.
Kai, in ana dara fidda uwa ake kaji. Bari in gaya ma ba yadda zan in gaya ma yadda za a yi samu kuɗi gobe. Ka je kawai.
To, Allah ya taimaka.
Je ka sarkin yan gadi.
Allah ya taimaka.
Sarkin yan gadi. Sarkin yan gadi. Sarkin yan gadi. Ka girma a gadi, za ka ƙare a gadi. Daga zuwa na gida ga shi gobe na gama yin kuɗi. Au. Sarkin yan gadi. Ka girma a gadi, za ka tsufa a gadi. Daga gobe na shiga sahun masu kuɗi. Na gama wahala, yanzu Allah ya kawo ni nan gidan sai kuɗi. Kuma da duk wanda ake lissafa da muke ji a radiyo masu kuɗi na garin nan. To ni kaina idan na zama mai kuɗi zan yi kamfanin zogale, in yi kamfanin yakuwa, in yi kamfanin yaɗiya, in yi kamfanin zarmako, sannan zan yi kamfanin rama. Au, in na gama kuma in zo in samu kamfani wanda za a zo a yi mun kunun gero amma na gwangwani. Bana gobe, daga gobe na yi kuɗi, gobe ki sauri ki wani Allah.
Malam, lafiya na ganka a cikin gidana?
Lafiya kenan.
To, me kake nufi?
Baka san me nake nufi ba. To wannan abin da yake hannunka shi muka biyo.
Me ka sani game da mutuwar Alhaji?
Eh, mutuwar Alhaji ni dai ba abin da na sani.
Babu da ka sani? A tuna dai.
Jiya mai wankin motoci na gidan nan, ranar da washe garin Alhaji zai rasu, yana gaya min lalle shi ya yi kuɗi kawai. Ya yi kuɗi. Shi ne magana ta da shi.
A ranar da ya gaya maka sai aka wayi gari kuma Alhajin ya mutu.
Eh, sai aka wayi gari.
To yanzu ina yake?
Yana shi.
Je ka je kira shi.
Muna da evidence.
Salamu alaikum. Yalla bai. Barkan mu dai. Na.
Wannan ɗan iskar nan ba gane shi ba ne?
Yalla bai. Ina ga ai kun gane ni. Ai za ku gaban tafi ba. Ai ranan nan bayan abokin aikin ya kawo wannan ɗauki ne mu. Wallahi Allah cikin ikonsa daga siyan abinci jaza'i ya afka kuma sai Allah ya haɗa ni da wannan alaji daga zuwa gidan kuma ban daɗe ba sai aka ce ya rasu. Allah ya ji kan Allah.
Umar, wannan ɗan iska ne, kuma criminal ne.
au
Criminal ne, ɗan iska ne.
Wani kana tofar da jama'a kai ina zuwa. Ba kai ne muka kama ka kana shan wiwi ba? Ka ce ba wiwi ka sha ba aka ƙyale ka. Ba kai ne muka kama ka ka yi sata ba? Ka ce ba kai ba ne. Ka ce ba sata kake ba, kai ba ɓarawo ba ne aka ƙyale ka. Ba kai ne muka kama ka ba? Ai aka ana za a kona ka muka ƙwace ka ka saci yarinya. Au, ka ce kai ba ɓarawon yara ba ne? Ba kai ne ogan mai ba kuɗi ka tafi garin ku ba?
Eh, na zo zan tafi abinci na zo siya tsallaken titi. A kuɗin suka salwanta sai Allah ya sa na zo nan gidan ku. Kai, au.
Kai zan ma kafa a cikin zan dame ka kawar gaje a nan gurin. Wallahi zan make ka. Wallahi yanzu yanzu na zan bace ka a nan.
Mai gadi, mai gadi, mai gadi. Au ka juyan ba ka ga au yana ba ne kamar la ilaha illallah. Muhammad makaman na wayo Allah, inna Allah ma sabi, inna Allah ma sabi, inna Allah ma sabi.
Wallahi zan ragargaza.
Wallahi yalla bai na san mutuwa alaga alaga. Inna Allah ma sabi. La ilaha illallah. Mu je mu je inna Allah ma sabi, inna Allah ma sabi.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunnenka na ƙashi ne, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne, na ƙashi, na ƙashi ne. Kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi, na ƙashi. Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, kunnuwanka, kunnuwanka na ƙashi ne, kunnuwanka na ƙashi ne, na ƙashi ne. Kunnenka, kunnenka na ƙashi. Ba ka ji, ba ka ji, ba ka gani. Baya ji, baya gani. Kai mai kunnen ƙashi. Ba ka ji, ba ka gani ne. Kai mai kunnen ƙashi. San baya ji, baya gani. Kai mai kunnen ƙashi. Ya koma makaho, don ko baya ji baya gani. Kai me na ƙashi ne, kunnenka shi ne, kunnenka ba ka ji, ba ka ji, ba ka gani. Kai ba ka ji, ya gagara, baya ji. Ba ka ji, ba ka gani, ka gagara. Kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro. Me na ƙashi ne, duniya sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ba za ta kayan nan nema ne ba ba da min rai ba. Aka gawaye min dukan tsiya, me ne masa?
Fulani, Fulani.
Na'am.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Mu ba girma ba ne a ce yaro ya zo ya same kina kuka. Mu muna da juriya, mu sarakuna muna da juriya, muna ɗaukar dukkan wani abin da za a ɗaɗa mana na fasifa. Muna haƙuri, mu daure, mu ɗora a kanmu. Na wani ma mun ɗauka, ba ma namu ba, na gidanmu. Amma ki haƙuri, idan wannan ɓarawo ya zo hannuna zai sha azaba. Zai sha azaba yadda za a ɗaɗara wa jaki wuta a jikin ƙara masa wuta. Allah ya kame shi. Ki da Allah ki haƙuri, ni kai saba.
Na dawo lafiya.
Ai ba abin da ba ai bana Allah Allah ya bayyana wannan barawo kuma waye.
Za mu samu shi, mun samu shi.
Ya kamata yalla bai ko wannan zami ne.
Yaron mai gari.
Na'am.
Ba ya da zai barawo ya sata.
Eh. Ko?
Amma ina ganin abin da za mu yi.
Na'am.
Zai mu ɗan duba cikin
To wannan ai aikin ku ne. Aikin ku ne. Ko ka san wannan abin. To shikenan, minan ɗin kenan. To shikenan.
Na kwari kaina saboda duk mutumin da ya bar maganar mahaifinsa dole ya shiga cikin wani hali. Hakara suka samu suka sai kan tsallaka sai da na tsallaka. Ina nuna wa iyayena taurin kai tun a duniya ma Allah ya nuna mini iyakata ni ba komai ba saboda na ƙi maganar iyayena. Lalle iyaye su ne abin abi, su ne masu muhimmanci a rayuwa. Kuma yanzu ko in na shiga cikin garin nan mama da wani kallo za a yi. Wallahi sai dai in an kwambi ma in sirare zan iya zama a ƙauyen nan ba saboda kowa ne mara ƙarfi na tafi yin kuɗi kuma a don a ganta haka. Wallahi ban ci riba ba wallahi. Wallahi ban ci riba ba.
Kunnuwanka na ƙashi ne, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne, kunnanka, kunnanka na ƙashi. Ba ka ji, ba ka ji, ba ka gani, baya ji, baya gani, kai mai kunnen ƙashi. Ba ka ji, ba ka gani ne, kai mai kunnen ƙashi. San baya ji, baya gani, kai mai kunnen ƙashi. Ya koma makaho don ko baya ji baya gani, kai mai na ƙashi ne, kunnanka shi ne, kunnanka ba ka ji, ba ka ji, ba ka gani, kai ba ka ji, ya gagara baya ji, ba ka ji, ba ka gani, ka gagara. Kunnen kashi. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro, me na ƙashi ne, duniya sai ta yi maka ɗaurin goro. Ka san ɗaurin goro? To haka ce za ta yi maka. Na ƙashi ne, tunda dai ka gagara, tunda kai ka gagara, ka faskara san ba ka ji. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro.
Wannan ai da gani ba sai na buɗe ba. Me zai kai ni buɗewa? Ashe wahalar banza nake ta ci akan eja, ashe arziki na ma yana ƙauye. Kai! Ikon Allah sai kallo. Allah ya yi ba ni da rabon in shiga ƙauyenmu a kunyace. Allah ya yi ba ni da hakin kowa da zan shiga ƙauye a neman dariya. Ana cewa na bari. Ashe arzikin yana nan. Daɗin haƙuri kenan. Ashe na tafi can ana guje-guje ni da 'yan sanda. Aka yi guje-guje da gidan Alhaji, aka yi guje-guje gidan Hajiya. Mota ta taho ta auna ni in auna ta, ta auna ni in auna kuɗin suna nan in auna. Ejan manza. Eja yana ƙauye.
Tafi, je ka, mai kunnen kashi, je ka.
Ko da wannan na shiga ƙauye yana sha. Dan ina zuwa dama ba wanda zan kira in ce su zo su yi kidaya. Sai budurwa. Daga baya kuma babanmu ma ba zai ga shigata da kuɗin nan ba. Shi da yake hanawa, uwar take hanawa kuma su ga da kuɗi. Sai dai an fara wadaƙa su ci.
Ayan labai, abin da yake min ciwo. Bayan satar da aka yi mai gari, ko aka yi matarsa duka, amma in aka rama shi yan labai, tsanani. Amma lalla kuma minti ɗaya ko biyu, ina jin bawali ne. Da Allah, Allah, an jira shi.
Ana faɗin ana babu kuɗi gari, duk mutumin da ya faɗa shi ne ya bai da su. Ana babu kuɗi gari.
Ina bari, ina bari. Ai tsarin bai kuwa. Ya kai abin da muke nema, wannan ɓarawo da mai gari.
Yawa.
Na gan shi.
An gama?
Eh, na gan shi. Amma ku kwanci.
Ana faɗin ana babu kuɗi gari, ƙarya ne.
Wanda ya faɗa shi ne bai da su. Sai ta ake babu kuɗi gari ƙarya ne, wanda ya faɗa shi ne bai da su.
Na faɗa ana babu kuɗi gari, wanda ya ce babu kuɗi shi ne bai da su.
Wayo Nana! Wayo! Wayo Nana! Wayo Nana! Barayi! Barayi! Barawo! Kai, menene? Menene?
Yalla bai, yalla bai, a taɓa da shi. Menene? A toya da shi tukun.
Wayo Nana!
Wayo Allah, wayo, wayo Allah. Ku sake shi mana. Wayo, wayo Allah.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Tashi!
Wayo Allah!
Tashi!
Wayo Allah! Wayo Allah!
Me take da kaya?
Wayo Nana! Wayo! Wayo! Wayo Nana! Mene? Wayo Allah! Wayo!
Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi ne, na ƙashi, na ƙashi ne, kunnuwanka na ƙashi, na ƙashi, na ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, kunnuwanka, kunnuwanka na ƙashi ne, kunnuwanka na ƙashi ne, na ƙashi ne, kunnanka, kunnanka na ƙashi. Ba ka ji, ba ka ji, ba ka gani, baya ji, baya gani, kai mai kunnen ƙashi. Ba ka ji, ba ka gani ne, kai mai kunnen ƙashi. San baya ji, baya gani.
Allah ya taimake ka. Ba ni ne ɓarawan gidanka baran kai daɗe. Rabona da garin nan Allah shi kaɗai ya san adadin kwanakin. Eja na tafi birni. Dawowar da zan yi na shawo kan kwana na ga wannan akwatin. Kuma ba da zimmar sata ba ce da ma zan je yi cigiya. Eja ne ni.
Na ɓarayi ko?
Au.
Ejan ɓarayi, ejan ɓarayi. Aka yi sata ɗaya, aka yi sata biyu, aka yi sata uku, aka yi sata na huɗu. Ka zo ka daki iyali na. Dakata. Yaron malam.
Na'am.
Ka je ka yi kuwa a gari.
Na'am. An gama.
Ɓarawon da yake min sata wanda ya daki iyalina Allah ya fito da shi.
An gama, an gama.
Dakata ka ji. Kowa ya zo.
Yaro da babba.
Yaro da babba ya zo ya ga yadda za a yanke masa hukunci. Ku kuma 'yan sanda ku tafi ku kulle min shi. Za a yi masa hukunci a nan. Keta haddin ya wuce in haƙura, keta haddin ya wuce ƙarami, keta haddin ya kai ƙarshe. An mun sata, an mun sata, an mun sata, an zo an
da mutane wallahi ya zane ni ranka da ɗaya.
Na ɓarayi ba. Na ɓarayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Eja ne ni.
Eja ne, eja ne, eja ne, eja ne.
Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni. Ɓarawon da yake masa sata, an kama shi, saboda haka ina neman yaro, babba da yaro a fada. Ya kuma ya aiko ni, ɓarawon da yake masa sata, an kama shi, saboda haka ina neman ku a ƙofar fada. Allah kai mu gobe da safe. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko, ya kuma ya aiko. Ɓarawon da yake masa sata an kama shi, ana neman ku gobe da safe a ƙofar fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko, ya kuma ya aiko. Ɓarawon da yi masa sata an kama shi, ya ce ina neman ku a ƙofar fada gobe. Eh kuwa jama'a.
Mai gari ya aiko ya kuma ya aiko barawon da yi masa sata.
Zabi kallon duka. Zabi kallon duka an kawo barawo.
Zabi kallon duka an kawo barawo. Wa jama'a, mai gari ya aiko ni. Ya ce in gaya muku ina neman mutanen garin nan a ƙofar fada saboda an samu kama ɓarawon nan na gidansa. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni.
Wannan irin kira haka ratatata, na fito da sauri da firgita, na ɗauka wani abu ne.
Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni, ya ce in gaya muku ina gaishe ku, kuma ya ce ina neman dukkan mutanen garin nan a ƙofar fada in Allah ya kai mu gobe.
To me ake yi?
Kallo za mu sha kallo. Ina barawo da ke muke masa ya ɗauke ɗauke, to ya kama shi ciya, an kama shi. Kowa ya je ga yadda za a yi masa.
Haba dan Allah malam, haba dan Allah malam, me haka? Yanzu dan mutum ya yi sata an kama shi sai ka wangala baki kana dariya? Ka fa tuna faɗa fa na kowa ne ba. Ai kaga mutum yana wani abu kawai can za ka yi Allah ya shirye shi. Amma wannan ni na ɗauka wallahi wata magana ce ta arziki.
A'a, su suka ai shela suka yi a waje. Shela suka yi, amma dai ai na je fada. A matsayina na manyan gari, in je mu yi addu'a ko kuma in ba da shawara.
Eh, ba laifi ba ne.
Da yawa.
Amma dariyar da kake kamar murna murna, ai kaga bai dace ba.
Da Allah tambaye ki da Allah. Wai ke me naki a cikin harkar ne?
Me nawa? Shi fa barawon ka tuna shi ma fa iya da uwa iya da uba ko? Mu ma kuma muna da ɗa.
Haka ne, muna da yaya kai.
To amma kuma idan ka ji wani abu ya samu ɗan wani kuma sai kai dariya, kai ba za ka tuna da naka ɗan ba?
Gaskiya ne.
A'a. Haba, haba ma. Ni wallahi na ɗauka wani abin nan ne, kura ma ni nake dama ma a ciki. Na fito da sauri.
To je ki dama fara. Kai kin faɗi gaskiya. Ai sai yanzu na gane.
To ai shine nake.
Kuma wataƙila man Allah ya sa rabo ne. In wanda ya sato din ya zo wucewa wani abu ya faɗi, kiga sai mu tsinta.
Ka ji da shi. Kai dama ka iya bakan magana kullum.
To haka ne mana. Asiri ya tono a ce ba za mu je ba, ƙarya kike. Sai na ba da shawara.
Duba da kyau, duba da babban shirin Hausa. A cikin yankin shiri da akwai wanda ya yi zarra. Mai Sana'a Entertainment Nigeria Limited ke gabatar muku da tallan shirinsu. Ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa.
Idan har za ki iya biya min bukatata, to ina ganin zan iya dawo miki da Farida tun da ni na tsince ta.
A cikin Alƙur'ani mai girma akwai inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa kada ku kusanci zina domin alfasha ne kuma hanya ce ta ɓata.
Sannan me zai kawo ka wannan gadon? Bacin shine gadon bacci na. Don haka mun yi bacci tare ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala ma'azallah.
Hakan da wani ya take wa kansa ya yi tari mai gushewar gudun jibanta, sanda ta kulle wa zuciyarta wata ƙauna sai ciwon ya so cutarta.
To ai duk wanda za a aura bai wuce kai ba. Ba don komai ba, saboda duk wanda zai kula da dukiya a ba kamar kai.
Dan ka yanke wannan hukunci ni sai ka zo ka ga ma ai aikin ka.
Ƙarya tana taimakon ƙarya ne? Idan na bi ka, me zan samu?
Zancen banza, zancen wofi.
Ku sa shi gabanku shi shirin nan ku sha kallo. Shiryawa Musa Mai Sana'a, labari tsarawa gami da bada umarnin shirin Nura Mustapha Waye. Zafi da zafafa yanda ruɗewa take sha'anin nonon ƙa'idojin shari'a mai ƙarfi zuwan kallon kowannenku. Ku kalli shirin Ƙanshin Mutuwa da hanzarinku.
Na yi baƙin cikin sanin da ne maka a rayuwata, saboda sanin da ne maka bai amfana min komai ba.
Wannan tunaninka ne ba nawa ba. Abin da na yanke na yanke, ka tashi ka bani waje.
Ƙanshin Mutuwa, ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa. Sabo ne sabon fita da labarin ƙawatarwa.
Ku so ganinsa don ganin rayuwar masoyin da ya yi wata illa. Ita ku ya yi mata da ƙaunarta ta yi wucewar mutuwa. Ko yaya za ta kasance ne? Kar ku yadda shirin nan ya bar ku. Ƙanshin mutuwa, ku neme shi ku kallon badakala hawa-hawa.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Ranka ya daɗe. Wato ranka ya daɗe. Da na ji ana ta shela a gari. Yaro da babba kowa ya haɗa nan fada. Na ce ta samu. Sai aka ce da ni an kama ɓarawon da ke maka sata. Cikin gida. Yau sace-sacen da ake a garin nan. Ya ƙare a ci an shiga cikin gidan sarki. A yau mu awa muke.
Ai sai mu gode Allah ma. Allah ya sa aka kama shi.
Man Dauda. Man Dauda.
Ranka ya daɗe.
An yi sata ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, har ta kai matsayi ta hudun nan an je an daki Fulani.
Da duka.
Da duka. A yi sata a daki mutum.
To ranka ya daɗe, da duka. Ai ana ci an kama shi, ai a ɓadda shi kawai.
Ai shi yasa na ce jama'a su haɗu. Yaro da babba ya zo ya ga yadda zan wa ɓarawo, saboda shi ma kada ya tayi da halin ɓarawon, ya ga yadda ake wa ɓarawo.
Alhamdulillah.
Dama ita shari'ar da can ana tara mutane ne don su gani su ga hukuncin da ake wa mai laifi. To wannan hukuncin ɓarawon zai ga yadda za a yi da shi a nan gidan.
Kada a saurara. Dalili abin da ya sace kada a saurara. Allah ya taimake ka. Allah ya shaida ni ba ɓarawo ba ne. Kuma duk mutumin da yake cikin garin nan ya riga ya san ɗan garin nan ne. Kuma ba zan taɓa shiga gidan wani in sata ba. Amma ranka ya daɗe, ina neman alfarma guda ɗaya ɗan Allah. Tun daga mahaifina a zaune, ai mun alfarma saboda in ga mahaifiyata an ban mata wasiya.
Man Dauda.
Ai ta nemi. Nan muke tada wancan. Tun da shiga birni ba ma ake jin ba. Ga irin yadda duk amin da shi an ɗauro shi kamar goro. Ko goro samu dauri irin wannan, wallahi Allah sai ya tsallaka. Da zo daga tashi hankali ya tsaye na gari. Ina na san kai ne zan to wannan wurin. Kai to da kai.
Man Dauda. Kai haƙuri. Hannunka baya ruɓewa. Ka yanke ka yar. A kirawo mahaifiyar tasa.
Ya ka riɓe a yanke a hauren ka daɗe.
Na magani ake nema ya warke. Magani za a nema, ba yankewa za a yi ba. A kirawo ta.
To shi kenan ranka.
Ka je ka kirawo ta.
Baba sai ka je gidan ba tana nan bayan gida wurin da shi. Maza maza ka sauri.
Tanimu.
Na'am.
Kadai.
Ka samu nake so da kai. Je ka kira Fulani ta zo ta ga ɓarawon da ya dake ta. A kira Fulani.
Kafin Fulani ta zo wuri ya ruɗe. Daga tashin hankali ka same ta ta wuce. Me yasa kake neman?
Ni na riga na san dole in shiga wannan hali saboda na ƙetare maganar ku, na ƙetare maganar Allah. Ya sa kawai na shiga wannan hali, amma wallahi ba ni na shiga neman sata ba. Ki mun aikin gafara don Allah don Annabi, ku yafe mun baba. Ku mun aikin gafara, ku yafe.
Na yafe ba. Duniya da lahira. Allah ya shirye ka.
Man Dauda.
Ɗan ka dai ba
Yafe masa. Yafe masa. Yafe masa Man Dauda. Yafe masa.
Na yafe maka.
Fulani. Kin ga ɓaran da dake ki.
Wannan ba shi ba ne ba.
Ka kalle sosai, ka kalle sosai. A gigice kike a lokacin sai kallon sa.
Shi wancan ɗan siriri ne fari, wannan ba shi bane wurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gano wannan labari. Tanimu, sawun ɓarawa ka taka ba kai bane. Laifin da kai wa iyaye fika. Kuma kai hikima da kan nemi gafara a cikin mutane haka, ba ma kai da su ba. Kai hikima da gaske. Allah ya gafarta ma, na yafe maka, a kwance ka. Tanimu, ka shiryu, kai addu'a kuma gafara wajen Allah.
Inda ya ce ya shiryu, ba wani abu, sai ya koma gida.
Ai an gama. Ai yanda ai jama'a sa ga yanda ya tozarta, Allah ya ma ya yafe masa. Insha Allah.
Sha sha sha, ka gaida mai gari ka sha sha sha.
Kai daɗe, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tsawon kwana.
Tanimu.
Kuma na gode ranke ne. Allah ya saka da alheri.
Tanimu, Allah ya shirye ka. Kuma a daina saba wa iyaye. Duk wanda ya saba iyaye zai fada cikin lidama, zai fada kaka zan yi.
Wallahi ni kai.
Allah ya sauke ta.
Ina takalmin?
Baba, a can ya bata. Dan Allah ki daina kuka, Ummi.